Da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Sultana Sultan kashi na 10, littafin da naku Mutta Jalingo ke karanto muku. Masu sauraro na, idan ba ku manta ba, a kashin da ya gabata mun dakata ne a daidai inda shekara 7 kenan baya bani abinci, kuma ni ke ciyar da shi. In ya samu kuɗi daga ya bi karuwai sai ya sha barasa, nan kuɗin shi ke ƙarewa. Ga mu da yara har biyar, ni ke ciyar da su. Yanzu na gaji, shi yasa na daina bashi abinci domin abin ya min yawa. In ba ku manta ba, a kashin da ya gabata a daidai nan muka huta. To sai mu ci gaba da jin yadda za ta kasance. Rumana ta kalli Asad ta ce, "Ni ban san kowane irin mulki kuke gudanarwa ba, amma adalci ne a bar mai laifi ya kare kanshi. Domin wani lokaci idanuwanmu da kunnuwanmu suna mana ƙarya, sai an yi bincike ake gane mai gaskiya, kuma ya kamata a bawa mata 'yancinsu." Waziri ya ce, "Kin yi gaskiya, Gimbiya." Asad ya ce, "Ku kama min shi." A ran shi ya ce, "Me yasa kawu Bala bai koya min bincike ba?" Kama mijin aka yi aka tafi da shi. Asad ya yi nuni ga Rumana ya ce, "An kama ki da laifin zubarwa Gimbiya Zara ciki, kuma za ki amshi hukunci." Rumana ta yi dariya ta ce, "Yanzu na yi magana akan bincike, ka bari sai ka tabbatar za ka yanke min hukunci. Maganar kama ni da laifi kuma ni ban aikata laifin komai ba. Zargi na ake har yanzu. Da farko dai sai akwai ciki za a zubar da shi." Zara ta ji gabanta ya faɗi. Waziri ya ce, "Me kike nufi?" Ta ce, "Ina nufin Gimbiya Zara bata da ciki, ƙarya ta yi wa mai martaba." Zara ta miƙe ta fashe da kukan munafurci ta ce, "Ta zubar min da ciki, tana ƙoƙarin yi min sharri." Rumana ta ce, "Ba sharri ba ne, ina da shaidu, in ma sharri ne ke kika min." Asad ya ce, "Su waye shaidun naki?" Rumana ta ce, "Likitar da ta tabbatar maka Zara na ɗauke da juna biyu." Likita ta fito cikin tsoro. Zara ko ji ta yi kamar ta ɓace. Rumana ta ce, "Muna jinki." Likita ta ce, "A gafarce ni Mansa, wallahi sharri shaiɗan ne. Kwanakin baya Gimbiya Zara ta bani gwalagwalai masu tsada, ta ce in maka ƙaryar tana da ciki, don Allah ka gafarce ni." Rumana ta ce, "Asabe, zo ki faɗa abin da kika sani." Asabe da Rumana ta ɗaure mahaifiyarta ta ce in bata faɗi gaskiya ba za ta kashe ta. Tana fitowa ta zube ƙasa ta ce, "A gafarce ni Mansa, wallahi na tuba, ni na bawa Gimbiya wannan shawara don mu yi wa Gimbiya sharri, a yafe min, na tuba." Rumana ta ce, "Kuma ai wanda ya yi ɓari ko cikin shi ya zube, ai yana zubar da jini, kuma a lokacin da take ihu ni ban ga jini ba, ko kai ka gani?" Ta ƙare magana da yi wa Asad kallon tambaya. Ta ce, "To ni me laifina in ta yaudare ka? Ta yaudare ka ba tare da tunanin ya za ka ji ba, ba ta yi tunanin ku ma'aurata ba ne, bai kamata ku yi wa juna ƙarya ba. Ta mayar da kai wawa mara hankali da ƙiƙi, ta kuma nuna babu ɗigon soyayyarka a zuciyarta, shi yasa ta yaudare ka. Amma in har yanzu kana son ka min hukunci, to na yarda zan amshi hukuncin da ka yanke min." Asad da tun da likita ta yi bayani duk ya ji ya tsani kanshi, Zara ta yi wasa da tunanin shi, ta raina mai hankali, bai taɓa tunanin haka daga gare ta ba. Me yasa ta zaɓi abin da yake so ta cutar da shi, ta ji mai ciwon da ba zai taɓa warkewa ba, domin shi kaɗai ya san irin burin da ya ɗauka akan cikin. Kowa a wurin tausayin shi ya kama shi. Sultana har hawaye ta yi, Rumana ta saci kallon shi, babu abin da take hangowa sai karaya. Karo na farko da ta ji tausayin shi, kuma ta ji zuciyarta ya narke. Tashi ya yi ba tare da ya yi magana ba, ya miƙe domin in ya ce zai yi magana zai iya yin kuka. Zara ta ce, "Ai saboda ina son ka ne na yi haka." Bai kula ta ba ya tafi. Kowa ya bar fada. Rumana ta zube ƙasa. Sultana ta ce, "Me ya faru?" Ta ce, "Da na sani da ban fallasa wannan sirrin ba." Lare ta ce, "Me yasa?" Ta ce, "Ku ba ku ga fuskar shi ba ne? Ya karya a gaban jama'ar shi, wanda bai kamata a ga sarki a irin wannan hali da ya shiga ba." Sultana ta ce, "Wannan babu ruwanmu, maganar ku ce." Sahiba ta yi murmushi domin Rumana ba ta taɓa dana sanin yin abu ba. Sultana ta ce, "Muje, ita ta san yadda za ta yi." Zara ko tana fita ta hango Mansa a wurin shaƙatawa ya zauna ya yi shiru. Ƙarasawa ta yi ta dafa shi, juyawa ya kalle ta da raunannun idon shi, kafe ta da ido ya yi sai ta tsargu. Kwantar da murya ta yi ta ce, "Mansa, kar ka faɗa min za ka bari wannan yarinyar ta haɗa mu, kai ma ka san munafuka ce." Ya ce, "Ai gwamma ita bata taɓa munafurta ta ba, komai za ta yi a fili take yin shi. Zara, kin bani mamaki, kuma kin zubar da sauran kimar ki a idona." Za ta yi magana a fusace ce, "Ki bar nan." Ta ce, "Ni kake kora?" Ya ce, "Ki gode Allah ban hukunta ki ba. Abu ɗaya na duba kafin mu kasance ma'aurata, mu abokai ne tun muna yara, shi yasa ba zan miki komai ba. Su ma abokan cin amanar ki ban ga laifinsu ba, domin in matata za ta iya munafurta ta, to ba zan ji zafin na waje ba. Ki bar nan.
Bana son ko a hanya in ƙara ganinki. Tsaki ta yi ta tafi ta bar shi. Ji yayi zuciyar shi na zafi. Rumana ce ta zo ta zauna kusa da shi, ta ce, babu daɗi wanda ka yarda da shi ya yaudare ka, amma ya za ka yi? Haka Allah ya tsara, sai haƙuri. Akwai mutane a gidan nan suna nuna maka soyayya, amma a zuciyarsu ba haka ba ne, sai ka kula kuma ka yi hankali da kawu. Katse ta yayi, ya ce, karki mai sharri, ai duk halin ku ɗaya da Zara. Ta ce, yana da matuƙar amfani a gare ka, ka saurare ni kafin lokaci ya ƙure mana, ka saurare ni. Wani tsawa ya daka mata ya ce, ki bar ni. Ita ma rai ɓace ta bar wurin, tafiya take tana ƙunƙuni. Wani sashi ta bi ba tare da ta san ina ne wurin ba, domin yana nisa da gidan. Har za ta wuce ta ji maganganu. Leƙen ɗakin ta fara yi, sai ta ji Moli na faɗa wa sojan shi cewa ai mun kusan cimma burinmu, mu bari sai ya saki jiki mu kashe shi. Sojan ya ce, ai ni a shirye nake. Moli ya ce, kafin ya kusanci Gimbiya Rumana mu gama da shi, domin ita ɗin tawa ce. Kullum in na ganta sai na ji kamar in rungume ta. Ni fa tun da na fara ganinta a ƙasar su na fara son ta. Rumana ta leƙa da kyau ta ga tabbas Moli ne. Ta ce, tabbas akwai munafukai a masarautar nan, amma zan yi maganin su. Ci gaba ta yi da tafiya har ta zo daidai ɗakin da aka ɓoye Sani. Ji ta yi Buba na faɗa mai cewa da dare za a kawo musu farmaki. Ya ce, kar ku manta, babban burinmu mu kashe Mansa, bayan mun kashe shi za mu farwa Uganda, dama amfani da su kawai za mu yi. Kar ka manta da abin da Abba ya faɗa. Buba ya ce, ina tune. Rumana ta fara ja da baya har ta bugi wani ƙarfe da ke ajiye, ya faɗi har ya yi ƙara. Da sauri ta ɓoye a bayan wani ɗaki. Buba da Sani suka fito suna kalle-kalle. Sani ya ce, ba kowa. Buba ya ce, bari ma in tafi, kar ka damu, na sanar da dukkanin sojojin da yawa na bayan mu. Sani ya ce, to. Sani na shigewa, Rumana ta bar wurin da gudu. Ko da ta koma inda ta bar Asad, ta tarar baya nan. Da gudun gaske ta bar wurin ta je ɓangaren shi. Sojojin na ƙoƙarin tare ta, ta ture su ta shige ciki. Tsaye ta same shi yana cire kayan jikin shi. Ƙarasawa ta yi ta ce, akwai matsala babba. Bai kula ta ba, ci gaba da abin da yake yi yayi. Fisge rigar ta yi ta ce, ina magana ba wasa nake yi ba, za a kawo mana hari. Kawu Bala na shirya mana mugunta da ɗan shi Sani yanzu. Jawo ta yayi da ƙarfin tsiya ya ce, ki bar min ɗaki ko in fitar da ke. Duk yanda ta so ta mai bayani bai bata dama ba. Ƙarshe ya ja ta da ƙarfin tsiya. Rai ɓaci ta fisge kanta ta ce, ba zan ƙara ɓata lokaci na ba ina maka bayani, amma in ta kwaɓe maka za ka gane babu mai son ka a gidan nan. Har za ta wuce ta hango sarƙarta a wuyan shi. Ba tare da ta yi magana ba ta wuce. Tana fita ta je wajen Sultana ta ce, don Allah ku bani taswirar ƙasar nan. Kawo mata ta yi tana dubawa, tana faɗa wa Sultana abin da ta ji. Har ta tara sojoji za ta ja musu kunne. Asad na fitowa ya kore su, wai ai ba ita ce sarkin ba, kuma ba za su bi umarninta ba. Komawa ta yi ɗakin su Larai. Larai ta ce, ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru. A ranan har dare Rumana bata ci abinci ba, shi ma Asad ma haka, gaban shi na faɗuwa sosai. Kowa ya yi bacci su Larai amma banda ita. Cikin dare ta fara jin motsi, leƙawa ta windo ta yi, abin da ta gani ne ya sa hankalinta ya yi matuƙar tashi. Gani ta yi ana sawa gidan wuta, wani gefe kan ma har wutan ya fara ƙonawa sosai. Hankalinta ya tashi, da sauri ta fara tashin su ta ce, ku tashi, wuta, wuta, an kawo wa masarautar mu hari, ku tashi. Larai ta fashe da kuka ta ce, mun shiga uku. Rumana ta ce, babu wannan lokacin, ku tashi ku bi hanyar sirri ta baya, ku tabbatar kun yi nisa da masarautar nan, a kango za ku ɓoye. Kande ta ce, to kefa? Ta ce, karki damu, ku bar nan dan Allah. Ta ce, kar ku damu, ku tafi. Kande za ta yi magana, Rumana ta daka musu tsawa ta ce, na ce ku tafi, haba. Sahiba ta ce, mu tafi, za ta iya kare kanta. Da gudu suka fara fita. Rumana ta fita ɗakin da gudu, shiyar Sultana ta je ta fara tashin su, domin wutar har ya fara shiga ainihin ginin. Rumana ta ce, ki bi hanyar sirrin nan, an shigo mana. Sultana ta ce, kefa? Ta ce, karki damu da ni, ku je kawai. Sultana ta ce, kaka na ɗaki. Rumana ta ji da gudu ta ɗauko kaka a hannu ta miƙa wa Sultana ta ce, ku tafi, kar ku damu da ni. Sashin bayi ta je, su ma ta fitar da su suka gudu. Bayan ta fito daga nan zufa kawai take yi domin suna da yawa. Ɗakinta ta je ta kwashi wuƙaƙe, da gudu ta fito ta yi wani ihu. Tuni sojoji suka fito, su ma suka fara taimakawa mata suna gudu. Moli ya zo gabanta ya ce, Gimbiya, mai ke faruwa? Bata kula shi ba, ta bar wurin domin bata yarda da shi ba. Kurkuku ta je ta fito da mutane, ta ce duk su gudu. Tana barin wurin ta je ɗakin Asad, bacci yake hankalin shi kwance. Cikin tashin hankali ta fara tashin shi, ta ce, don Allah ka tashi, gari ba lafiya. Kamar a mafarki ya ji maganarta, ganin ta addabe shi ya sa shi tashi.
A fusace ta ce, "Ka tashi, gari ba lafiya, kuma yawancin sojojinmu ba sa tare da mu." Ya ce, "Me yasa ba za ki bari in huta ba? Ki fita ki bar ni in huta." A fusace, rai a matuƙar ɓace, Rumana ta ce, "Kai wani irin mutum ne da baka damu da jama'ar ka ba? In ka ga dama ka fito ka kare ƙasar ka, in kuma ka ga dama ka kwanta ka yi bacci, ban damu ba, zan yi ƙoƙari na in bar wa Allah saura. Amma ka sani in ka kwanta wuta za ta same ka ta ƙona ka. Ka kalli window." Tana gama magana ta fita ta bar shi. Duba window ya yi, aiko ya ga har an fara yaƙin, domin sojojin da suke tare da su sun dage. Moli ma ya yi ƙoƙari. Rumana na fita a ɗakin daga bene ta yi tsalle, nan fa yaƙin ya fara, inda ta yi ƙoƙari sai kashe mutane take yi. Ita ma an ji mata rauni sosai, ake kashe mutanensu, amma hakan bai sa ta kare ba. Shi ko yana ganin abin da ke faruwa ya ɗauki wuƙaƙe shi ma ya fita. Rumana da tun da ya shigo filin ta raba hankalinta tana dambe tana kare shi, domin ta san burinsu su kashe shi. Shi ma ya yi ƙoƙari ya nuna jarumta. Babu abin da kake ji sai ƙarar wuƙaƙe. Ganin suna samun nasara ya sa Rumana haurawa bene da gudu. Ta je ta ɗauko jakar kibiyar mashi ta sa a baya. Daga saman bene ta yi ta harbawa, hakan ya sa ta fara kashe su har suka rage yawa, wasu kuma suka fara gudu. Wani ta gani ta bayan Asad zai kai mai hari, wani tsalle ta yi ta sauka ta bene, tana zuwa ta ture Asad, wukar ya bi ta kanshi. Da mamaki ya kalle ta, amma ina, bata kula shi ba. Kashe wannan ta yi, idonta ne ya kalli sama wajen ɗakin Zara inda wutan ya fi kamawa. Tunawa ta yi bata ɗauke Zara ba, ta ce, "Ka yi gudu ka je ɗakin Zara ka fito da ita, na manta." Sai a lokacin ya tuna su Sultana, ya ce, "Sauran jama'a fa, ina Umma?" Ta ce, "Karka damu, duk basa wannan gidan." Zai yi magana ta ce, "Ka tafi, na ce zan kula da su." Kafin ya ce zai yi magana ya ga Rumana ta ture shi. Gani ya yi ta cirewa wani da ya kawo mai hari ta baya kai. Mamaki ya kama shi, bata tsaya ba, ya ga kawai ta yi tsalle ta bar wurin, ta kuma kashe wani, kuma duk shi suke hari. Ta ce, "Ka yi gudu ka ceto ta." Da gudu ya fara haurawa, Rumana na kare shi har ya shige ɗakin Zara, ya tarar tana tari. Ya gode wutan bai fara shiga ɗakin ba, ya miƙa mata hannun shi. Tashi ta yi ta ce, "Me ke faruwa ne na ga hayaƙi?" Ya ce, "Babu lokaci, hari aka kawo mana." Ta windo suka fito, ya miƙa mata wuƙa, ya ce, "Mu je ki taimaka, bamu da mutane." In amsar wuƙan ta yi ta ce, "Oh, so kake a kashe ni? Ai kai ya kamata ka kare ƙasarka." Ya ce, "Amma Zara, ke ma fa kin iya wuƙar nan, ki taimaka mana. Zara, laifi ne in kin mutu saboda ni?" Ta ce, "To da ni wawuya ce da zan mutu saboda kai? Tafi ka fuskanci matsalarka." Bata jira me zai ce ba, ta ruga a guje ta bi wani hanya. Kallon Rumana yayi ya hango ta ta dage, gashi duk jikinta rauni, amma bata damu ba. Tsintar kanshi yayi da tausayinta, da gudu ya ɗauki wuka ya koma fili. Sosai ya dage ya yi ƙoƙari, sai dai ta bayan Moli ya kai mai hari, saura kaɗan ya rage ya same shi. Rumana ta tare shi, wani sara ta kai wa Moli, tuni hannun shi ya faɗi ƙasa. Kisan wulaƙanci ta mai har lahira. Ta ce, "Wannan shine ƙarshen maciyin amana." Da mamaki Asad ya kalli gawar Moli, bai taɓa tunanin Moli zai mai haka ba. Buba ne ya zo da gudu zai kai wa Asad hari, Rumana ta yanke mai kafa sannan ta caka mai wuƙa. Sani da ke saman ice yana ganin komai, kuma ya fara ganin alamun ba za su yi nasara ba, ya ce, "Yanzu zan kawo ƙarshen komai." Sai ta biyan shi ya yi mai ɗauke da guba daidai Asad. Su ko sojojin ganin Rumana na gamawa da su suka fara guduwa. Rumana ta je taimakawa Asad domin jini na fita a kafar shi. Kawai ji ta yi an caka mata wuƙa ta gefen ciki, rintse ido ta yi, ji ta yi Asad ya raba kanshi da gangan jikin shi. Kama ta yayi sai ya ga tana miƙewa tana murmushi kamar ba ita aka caka wa wuƙa ba. Ya ce, "Duk sun gudu, mu je in kai ki asibiti." Ta ce, "Ka ji da mutane da suka yi rauni, suna da hakki a kanka." Zai yi magana ta ce, "Ka je kawai." Ganin giftawa mutum ya yi, ya ce, "Kamar akwai mutum a can ko? Bari in duba." Har ya yi nisa ta ga an jefo kibiya. Kallon sama ta yi sai ta ga Sani. Kiran shi ta yi amma bai ji ba saboda ba ta iya buɗe muryarta saboda zafi da take ji a cikinta. Gudu ta fara yi har kibiyar ya kusan samun shi, ta ture shi. Aiko sai bayanta. Kafin Asad ya ce zai yi wani abu an wurgo wani bayanta. Ganin ya ƙara jefo wani ya sa Rumana kare Asad, kibiyar ya yi cikinta. Sani na ganin haka ya sauka ya ruga da gudu. Babu abin da ke fita a bakin Rumana sai jini. Wani ihu ya yi ya rungume ta ya fara jijjiga ta, babu abin da take yi sai murmushi. Wani kuka ya fashe da shi, ya saki ihu ya rungume ta. Shafa fuskar shi ta yi da hannunta da ke zubar da jini, da murmushi a fuskarta ta ce, "Kai ne kurma?" Kama hannunta ya yi ya kai bakin shi ya saki kuka mai cin rai. Ta ce, "Karka damu, in na mutu ka tabbatar ka kawo malamai, ka tabbatar Mali da Shaidan sun samu addini, ka yafe min, sai dai karka bar Kawu Bala, shi ya shirya komai, na san ba za ka yarda da ni ba."
Kuka ya fashe da shi, ya haɗe fuskarsu ya ce, "Na yarda, ko Umma ta ce na yarda, ki yafe min." Kuka sosai yake yi har ya ji jikinta ya sake. Wani ƙara ya yi da ya sa su Sahiba da ke ɓoye a wani kango miƙewa. Sultana ta ce, "Ba zan iya daurewa ba, zan je in ga me ke faruwa." Su Larai suka ce, "Mu ma za mu je." Kaka ta fashe da kuka ta ce, "Ku je da ni." Sultana ta ce, "Ki zauna da Kande a nan sai mun dawo." Zara ta fashe da dariya ta ce, "Babu inda zani sai nan da kwana 3." Ba su kula ta ba suka tafi. Suna zuwa suka tarar da Asad kamar yayi hauka. Kuka yake har da majina, yana cewa, "Kar ki mutu, na tuba, ki tashi." Da gudu suka ƙarasa inda suke. Cikin kuka ya rungume Sultana ya ce, "Ku ce ta tashi, ba za ta tafi ta bar ni ba, in ba haka ba zan bi ta." Sultana ta fashe da kuka, Sahiba ta zube a ƙasa, ganin babu alamun rai tattare da ita. Wajen Sahiba ya je ya ce, "Ki faɗa mata ta tashi, ki roƙe ta dan Allah, in ba ta tashi ba zan bi ta." Larai da ke kuka ta ce, "To mu kira likita ko?" Da sauri ya dawo ya jawo ta ya ce, "Eh Umma, a kira likita, in ba ta farka ba zan bi ta." Da gudu Larai ta koma inda suka zauna ta kira likita. Gam ya rungume Rumana. Umma ta ce, "Ka yi haƙuri, ka daina yi mata irin wannan riƙon, kaga gefen cikinta na zubar da jini." Ƙara damƙe ta yi ya ce, "Umma, ba zan iya ba, Umma, yau ina raye ne saboda Rumana. Umma, me yasa ban ji maganar ta batun farko? Umma, har ɗaki ta biyo ni ta faɗa min, amma na ƙi, da a ce na saurare ta da haka bata faru ba. Umma, na san ba za ta yafe min ba. Umma, a bani dama na biyu." Umma ta ce, "Ka yi haƙuri, za ta tashi, amma ka sassauta wannan riƙon, baka ganin tana zubar da jini? Ka bari a ɗaure wannan ciwon." Ta ƙare magana da ciro gelenta. Da ƙyar ya bari Umma ta fara ɗaure ciwon. Sahiba ce ta lura kamar jikin Rumana na canja launi. Ta ce, "Jikinta na canja launi." Kallon Rumana ya yi, gaban shi na mugun faɗuwa. Umma ta ce, "Ya naga jikin na yin kamar wanda aka zuba wa dafi, ko saran maciji ne?" Hankali tashe ya kinkimi Rumana ya kai ta ɗakin shi domin wuta bai kai ɓangaren ba. Larai ta dawo da likita, yana ganin likita ya ce, "Ki yi komai da zaki iya yi, zan baki dukiya mai yawa, in ma kujera ne kike so zan baki, amma na roƙe ki, ki dawo min da matata, na roƙe ki." Ta ce, "Zan yi ƙoƙari." Zama ta yi a bakin gadon, ta fara murza hannun Rumana, ta kalle shi ta ce, "Zan iya ganin kibiyar da aka yi amfani da shi? Domin da alamun an jiƙa shi da dafi, wanda in ba mun san kowane irin dafi ba ne, ba za mu san irin kulawar da za mu bata ba." Ya ce, "Ki bincike don Allah likita." Magunguna ta fara kwabawa tana bawa Rumana, amma ko bakin bai shiga ba. Hakan ya sa ta mai da hankalinta inda aka caka mata wuƙa, ta tsaida jinin. Duk iya ƙoƙarinta na ganin ta dawo da Rumana, abin ya gagara. Shi ko ya riƙe hannun Rumana yana murzawa har asuba ana abu ɗaya. Sahiba sai kuka, jikin kowa ya yi sanyi, likitar ma ta fara karaya. Wani ganyen ta daka, ta kwaɓa da ruwa, ta matse bakin Rumana ta zuba mata, amma ko minti 2 ba a yi ba, Rumana ta fara aman jini. Hankalin kowa ya tashi sosai. Cikin sanyin jiki likita ta kalli Asad ta ce, "Sai haƙuri, dafin ya bi jiki, duk wanda ya ga Rumana sai ya tausaya mata. Ta rame, ga jikinta ya zama kore." Kuka ya fashe da shi ya zube ƙasa. Likita ta rasa yadda za ta yi. Kallon Sultana ya ce, "Umma, a kai saƙo ƙasashe, a kira bokaye, malamai, manyan likitoci su zo, duk wanda ya dawo da Rumana zan bashi duk abin da yake so." Sahiba ta ce, "Gimbiya ba ta son bokaye, addu'a za a yi mata." Ya ce, "Ni ban damu ba, ni dai in ga tana motsi." A wunin ranan likitoci suka zo da yawa, bokaye, har tsawon kwana 7 suna gwada sa'ar su, amma Rumana ko hannu bata motsa ba. Gajiya ya kore su. Zara ko zuwa ta yi ta rungume Asad ta ce, "To ai mun ji daɗi, za ta bar duniya, abinda muke so kenan ai dama." Wanka mata mari ya ce, "Matata ba za ta bar duniya ba, za ta rayu da ni." Za ta yi magana ya sa aka fitar da ita. Yau dai jikin Rumana ya yi tsanani, ran shi ba daɗi ya bar ɗakin, domin dama ya kori kowa, Sahiba kawai yake bari, ita ma da daddare yake sallamarta. Su rage su biyu, rungume Rumana yake yi gam, ya yi kuka yana surutai. Fada ya je ya zauna a kujera ya dinga kallon kujerar mulkin, ya ce, "Wannan wani irin masifa ce, wannan wani irin bala'i ne da zai sa wanda suke kusa da kai su zama maƙiyanka?" Tunawa ya yi lokacin yana yaro inda suke da Kawu Bala, ashe ba son gaskiya yake mai ba. Ina Moli da tare suka taso, ya jawo shi jikin shi, ya yarda da shi, ko a mafarki aka ce mai Moli zai iya kawo mai hari zai ci musu. Ina Zara da ya fifita akan kowa, ashe za ta iya barin shi a wani hali ta gudu? Sai Rumana da bai taɓa yi mata wani kallon arziki ba, ita ce yau ta kare shi, ta kuma kare martabar ƙasar shi, wanda in ba dan ita ba da baya raye. Zubewa ya yi ƙasa ya ce, "Ki yafe min matata, na tuba."
Kuka yake sosai. Ji yayi Rumana ta ce, "Kai lusarin sarki, me yasa kake kuka? Madadin ka nemi hanyar magance matsalar?" Murmushi yayi mai haɗe da kuka, ya miƙe ya je da gudu zai rungume ta, kawai sai ya ga babu kowa. Kalle-kalle ya fara yi, sai ya ga babu kowa. Har gitse suman kanshi yayi ya ce, "Kin yi gaskiya, dole in ɗau mataki." Lokacin da labari ya isa ƙasar Shaidan, hankalin kowa ya tashi. Masu sauraro, a nan zan huta, mu haɗe da ku a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin yadda za ta kasance. Kada dai ku manta da yi mana liking da subscribing. Muna godiya, kuma huta lafiya.